إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Yasin. Za mu tashi yau aya ta 55, jiya mun tsaya aya ta 54. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Wa'annan ayoyi masu daɗin saurare, masu daɗin ma'ana, masu daɗin karantawa, sun ƙunshi ma'anoni masu daɗi da busharori ga muminai. Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, haƙiƙa 'yan aljanna a yau, fi shugulin fakihun, suna cikin shagali, suna cikin jin daɗi. Don haka bushara ce babba ga 'yan aljanna. Kun ga a wa'annan ayoyin cikin daɗinsu ba a faɗo abin da 'yan aljanna ka yi ba a baki, ba cewa aka yi sun yi kaza sun yi kaza kaza a ba su aljanna ba. A'a, yanzu ana tsoratar da mutanen Makka ne, ana gaya musu ayoyin Allah da ƙudurorin Allah da tabbatar da Allah shine shi kaɗai ya cancanta a bauta mai, da tabbatar da za a yi tashi alƙiyama. To shine sai aka zo ba su labarin in fa kun yi imani, kun yadda da Allah nan, kun yadda da annabin nan da aka aiko muku, kun yadda da za a yi tashi alƙiyama, to aljanna za ku samu wadda za ku ji daɗi. Don haka a nan Allah sai bai faɗi aikin da 'yan aljanna za su yi su same shi ba. Da mafhum ɗinai shine imanin nan da ake kira wa'annan mutanen Makka su yi. Don haka Allah ce inna ashabal jannati, haƙiƙa 'yan aljanna, ma'abuta aljanna, al-yawma, yau ranar tashi alƙiyaman nan da ake gaya muku za a yi kuke ƙaryatawa, fi shugulin fakihun, suna cikin shagali, suna cikin jin daɗi. Hum wa azwajuhum, su da abokan zamansu. Azwajuhum, in mata ne su da mazajensu, in maza ne su da matansu. Fi zilalin, suna cikin inuwa, alal ara'iki, bisa gadaje na mulki, gadaje na jin daɗi. Muttaki'una, suna waɗanda suka gincira. Kaga duk ayoyin faɗin abubuwan jin daɗi kawai suke yi. Don haka 'yan aljanna daɗi ne bisa daɗi. Lahum fiha fakihatun, cikin aljannat suna da kayan marmari ko waɗanne irin suke so. Walahum ma yadda'una, kuma suna son duk abin da suke so a kawo musu za a kawo musu. Don haka yanzu babu magana ka kira waiter ka ce a kawo kaza a ce ya ƙare, ko a ce bai dahu ba, ko a ce bai nuna ba, ko a ce ka jira, ko a ce yau ba a zo da shi ba. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'una, duk abin da suke so a kawo musu za a kawo musu. Kun ga babu abin da ya kai wannan jin daɗi. Abin da ɗaya fi shi jin daɗi shine abu na gaba, salamun. Kawai za su ji ana yi musu sallama, ana cewa salamun alaikum.
Wannan zancen nawa ne? Qaulan min rabbir rahim, zance ne na Ubangiji mai rahama. Akwai abin da ya yi wannan daɗi? Babu wanda ya yi wannan daɗi. Za su ga ubangijinsu, kuma ubangijinsu ne musu magana, yana ce musu salamun salamun. Wannan zance ne daga Ubangijinku mai rahama. Don haka babu abin da ya kai aljanna daɗi. Duk abin da ake da babba da ƙarami da fari da baƙi da mai kuɗi da talaka da wanda ya rasu yana yaro da wanda ya rasu yana tsoho, duk aljanna ake son a samu. Kuma wanda ya same ta ya samu babban rabo. Don haka mu ta roƙon Allah ya ba mu aljanna. Kun ga wa'annan ayoyin sun gaya muna. Don haka za mu faɗi wasu ayyuka da Annabi sassan ya faɗi wa'anda ke sauƙin samar da aljanna. Wa'annan ayyuka ayyuka ne na mu'amalar yau da gobe, wa'anda mutane ke yi na mu'amalar yau da gobe masu sauƙin aikatawa, wanda kowannensu Allah Annabi sallallahu ya yi alƙawali wanda ya yi shi zai shiga aljanna. Babban su dai wanda babu wani iri ne shine imani da Allah. Don shi mutanen Makka ana cikin gaya musu cewa za a yi tashin alƙiyama, ana cikin gaya musu ayoyin Allah na tafiyar rana da tafiyar wata da saɓawar yini da saɓawar dare, sai aka kawo musu magana ya aljanna. To babu abin da ke sawa aljanna kamar imani da Allah. Kuma shi imani da Allah in babu shi, duk wanda ka yi cikin wa'annan baka shiga aljanna. Don haka shine na farko, yanzu kana da imani, ka yarda da Allah, ka yarda da shi ɗaya cincinta a bauta mai, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da za a yi tashi alƙiyama. To in ka yi wannan ka ƙare, sauran abubuwa masu sauƙi ne. Cikin abubuwan nan akwai sauwaƙa ma wanda ake biyan bashi har ya samu. Mikai yau gidajen kurkuku da sel na 'yan sanda sun cika da mutanen da ake biya bashi. Idan kana biyan mutum bashi, kila mutumin nan mai iyalai ne, baya da abin biya, to ka sauwaƙa mai har ya samu ya biya ka, yana cikin abin da ka sa a samu aljanna. Hadisi ya tabbata da isnadi ingantacce wanda yake kan sharaɗin Bukhari da Muslim da Imam al-Hakim ya fisuwa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna rajulan lam ya'mal khairan qattu, akwai wani mutum da bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, duk wasu abubuwa baya yi, wa kana yudayinun nasa, ya kasance yana ba mutane bashi. Fa yaqulu li rasulihi, sai ya ce ma dan aike ne wanda yake aikawa wajen karɓar bashi da ba da bashi, khudh ma tayassara, ka karɓi abin da ya sauƙi ga mutane. In ka je ana biya ce 10,000, 5,000 gare ka an so. Watruk ma asira, ka ba abin da ya yi wahala. Wata jawaz, ka ƙyale shi da su. La'alla Allah ya tajawazu anna, zai yiwu Allah shi ma ya yahe muna wasu abubuwa da muka yi. Falamma halaka, lokacin da ya mutu, qala Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce mai, hal amilta khairan qattu, ka taɓa aikata alkhairi? Qala la, ya ce ban taɓa aikata alkhairi ba, illa annahu kana li gulamun, sai dai ina da wani yaro, wa kuntu udayinun nasa, na kasance ina ba mutane bashi. Fa idza ba'athtuhu yataqada, idan ni aika shi ya karɓi bashin lokacin biya yayi, qultu lahu, sai in ce mishi, khudh ma tayassara, ka karɓi abin da yayi sauƙi, watruk ma asira, ka ba abin da yayi wahala, wa tajawaz, ka yafe musu. La'alla Allah yatajawazu anna, zai yiwu Allah ya yafe muna. Qala Allah, sai Allah ya ce mai, faqad tajawaztu anka, ni ma na yafe maka. Don haka abu wanda yake na da sauƙi shine mutanen da ake biya bashi, musamman wanda suka karɓi bashi suka ci abinci, musamman wanda suka karɓi bashi suka yi wata lalura, sai ya kasance ka yi musu ragowa. Miya amfani an kai shi an ɗaure bai da su? Yanzu akwai bambanci tsakanin wanda za a kaiwa a sai da wata ƙaddara ce a biya ka, kana da gaskiya ba laifi ka yi ba. Wanda za a kaiwa wasu kuɗi da ya aje banki a sai suwa a baka. To amma wanda bai da komai, in an kai shi sai dai a kai shi gidan yari. Mi ka ƙaru da shi an kai shi gidan yari? Mi za ka samu? Kila abincin da zai ba iyalai ne bai da shi, kila abin da zai ci ya nemo sai ya hita yake nemowa. Kaga ka kange hanyoyi da yawa. Akwai zafi a ci bashin mutum a ƙi biyan shi. To mutum ya ci bashin ka, ya ƙi biyan ka domin baya iyawa, ka bar shi ka yafe mai saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar lahira ya ba mu labarin wannan da Allah ya ce shi ma ya yafe mai, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba amma ya samu aljanna. Don haka mu kiyaye wannan, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke sa a samu aljanna da sauƙi. Abu na gaba, imaqatul adha ani tariqi, kauda ƙazanta daga hanya. Yau mun yi yawan ƙazanta a hanyoyinmu, wasu mu ma su ka zuba ƙazanta. Wuri nawa kake zuwa ka iske mutum ya zuba tulin shara? In ya fidda sharar gida ne a hanya yake zubawa, in ruwan kwatar gida ne suka fito a hanya suke wucewa, in ya kashe kwalba a hanya yaka barinta.
To yanzu saɓani shi mai kawo aza, mai kawo ƙazanta a hanya, yanzu mai izar da ƙazanta a hanya, mai tabbatar da hanyoyin musulmi sun tafi daidai. Shi ma hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawuda da isnadi ingantacce daga Sayyiduna Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa naza'a rajulun lam ya'mal khairan qattu gusna shaukin an tariqi. Wani mutum da bai taba aiki alheri ba ya ɗauke reshen ƙaya daga hanya, ya wuce na tafiya ya ga reshen ƙaya. In ma kana fi shajaratin muqatta'atan fa alqahu, ko dai ya kasance ga hanya ne ya zazzalo sai ya cire shi ya jifa da shi. Wa in ma kana mawdu'an, ko kuma aji ya kasance ga hanya, fa amaqahu, sai ya kau da shi. Fa shakara Allahu lahu biha, sai Allah ya gode mai akan wannan aikin. Fa adkhalahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna. Hanya guda nawa kake iske ƙazanta, kake iske abin da bai dace ba? Wani sai ya ce ai ba bawan mutane ba ne, ba aikin banza yake ba, ba aikin banza ba ne, aikin shiga aljanna ne. Ko wannan hanyar musulmi suna binta, eh, to amma kwabbita sai ya daɗe hanci ne saboda wari, kwatami ne ya lalata hanyar. Sai kai ka ce ni kuma zan ba da lokaci na, abin da zan yi, zan wahala, zan yi wahala don ɗaya musulmi su sami sauƙin wucewa. Don haka sai ka gyara wannan hanyar, ka gyara wannan kwatami, kwalba ce ka tsaya ka kwashe ta, ƙaya ce ka tsaya ka gyara ta, dutse ne ka tsaya ya faffashe ka tsaya ka jaye shi, duk wani abu da zai sa musulmi su samu sauƙi. Ji wannan yayi haka, ina ga wanda zai kyautata ma musulmi hanyoyi daban-daban. Yanzu wannan hanyar tafiya ce, akwai hanyar karatu ta musulmi, akwai hanyar neman aiki ta musulmi, akwai hanyar neman aljanna ta musulmi. A wani hanyoyin wannan hadisi abin da ya zo sai ya ce ba zan bari wannan ya cutar da musulmi ba. Jiya da yake cewa ba zan bari wannan ya cutar da musulmi ba, yau ya kake da cutar da musulmi? Ya kake da ganin musulmi sun shiga cuta ka bari? To in ya kasance kana gusar da cuta ga hanyar musulmi, baka son cuta ta samu musulmi ta kowane hanya, yana cikin dalilan da ke sa a samu aljanna da sauƙi. Abu na gaba na uku, yawan ambaton Allah. Shi ma abu ne wanda yake duk cikin ibadu masu sa a shiga aljanna babu wanda ya kai shi sauƙi, amma shaidan baya bari a yi. Ya kasance bakin kana ta ambaton Allah, shi ambaton Allah sauƙi ne, kana iya yi kana bisa mashin ɗinka, kana cikin motarka, kana zamne, kana shara, kana aiki, kana tafiya, kana zamne, kana kwance, kowane irin hali kana iya ambaton Allah. Shi ma hadisi ya inganta daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laqitu Ibrahim lailata usriya bi, na haɗu da Annabi Ibrahim ranar da aka yi Isra'i da ni. Faƙala, sai ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammad, a ƙare ummataka minni salam, ka karanta ma al'ummarka da gare ni sallama, ka ce ni Annabi Ibrahim ina gaishe su.
Shi kenan. Don na haɗe su guda.
Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatun turbatuha, ka gaya musu cewa aljanna tayyibatu turbati, wata mai kyawun ƙasa ce, inda ake takawa cikin aljanna ƙasan mai kyawu ce.
Duk haɗe su nake waɗanda an ka ba. Duk haɗe su ne waɗanda an ka ba. Lalle duk na haɗe su. Akwai wanda an ka ban jiya, da ba an ka sake ba malam ya amshe su.
Wa azbatul ma, kuma mai daɗin ruwa ce. Girasuha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Abinda a shuka cikinta shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan hadisin Imam Tirmizi ya fidda shi kuma da isnadi ingantacce, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Don haka yawan faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar yana cikin abin da ke kawo aljanna da sauƙi. Dukkan yi ai shuka maka wani icce a cikin aljanna, dukkan yi ka mallaki wani nau'i, wani yanki na aljanna, babu abin da ya kai wannan. Duk cikin abubuwan da ake faɗi sauƙi shine yawan ambaton Allah. Sannan babu abin da ya kai shedan shagaltar da mutane da gare shi. Wata sai ka ɗauki niyyar cewa yanzu zaka dinga kwana biyu kana yi, sai ka ga kahin awa 2 kawai ka daina, kahin awa guda kawai ka manta ka daina. To kai yaƙi da shedan duk da ka tuno ka ci gaba, shine la yazalu lisanuka rabban bi dhikrillahi. Kuma shi ba sharadi ba ne sai hankalinka ya kawo, ko da don shi waɗanda suka saba da ambaton Allah suke samun sauƙin lamari, kamar yadda ake faɗi game da Bin Baz rahmatullahi alaihi, komi yake ambaton Allah yake, komi yake ambaton Allah yake. Kuma ba sharadi ba ne sai hankalinka ya kawo. Wanda hankalinka ya kawo ya fi lada, ya kasance kana yi hankalinka na nan. A'a, kana yi kana tunanin duniya, ka saba kana yi, lada akwai. Kamar yadda in kana zagin mutane kana tunanin duniya akwai zunubi, in kana faɗin maganganun da ba su da kyawu, ko hankalinka bai nan kana samun zunubi. Haka ambaton Allah ya kasance ya fito bakinka bai yi ladar wanda ka yi alwala ka zamna ka mai da hankali kana yi ba, amma ya kasance ko da yaushe kana yi, To hanya ce ta shiga aljanna. Cikin abin da ke kawo aljanna shine akwai istighfari, yawan istighfari, musamman sayyidul istighfar, kamar yadda hadisi ya inganta daga Shaddad bin Aus radiyallahu anhu. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce sayyidul istighfar an taqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri nafsi abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u alayka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wanda ya karanta haka, Annabi ya ce man qalaha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya faɗe ta a yini yana mai yaƙini da ita, famata min yawmihi qabla an yumsi, ya mutu a yini ne kafin yayi marece, fa huwa min ahli aljanna, yana cikin yan aljanna. Wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha, wanda ya faɗe ta da daddare yana mai yaƙini da ita, famata qabla an yusbiha, ya mutu kafin ya wayi gari, fa huwa min ahli aljanna, yana cikin yan aljanna. Zai sauƙi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri nafsi abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk wanda bai hardace ta bai hardace da safe ka karanta kana mai imani da ita, da yamma ka karanta kana mai imani da ita. Ma'anarta ka ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ubangiji na, la ilaha illa anta, babu abin da ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai kai, khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka nake, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, ina nan bisa alƙawalinka, ina nan bisa alƙawalin da na ɗauko da gare ka gwagwarin yadda nake iyawa. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman ka tsari daga sharrin abin da ni aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah ina faɗi ina ikirari da ni'imominka gare ni. Kaga ta hito nan kwata kwata ko? Kaga wanda ka haka ba zai butulce ma ni'imomin Allah ba, ba zai ce babu abin da Allah ya yi mai ba. Kullum ya faɗi da safe, ya faɗi da yamma. Don haka watan ka yadda da ni'imomin Allah ka dinga faɗi yana cikin abin da ka sa ka aljanna. Don haka faɗi Allah ina ikirari, ina faɗi, ina ambaton ni'imomin da ka yi mini. Wa abu'u laka bi dhanbi, kuma ina faɗin zunuban da ni ma. Watan yanzu maimakon ka tsaya kai ta faɗin abin da Allah ya yi na zafin rana, abin da Allah ya yi na ƙarin tashin gumi, abin da Allah ya yi kana ta faɗi kana ganin laifi ne. A'a, ashe abin da ya kamata ka faɗi ni'imomin da ya yi ma, kai kuma sai ka zamna kana ƙidan ya laifukanka. Na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ka ce ya Allah ina faɗin laifukana, ina faɗin cewa ni mai laifi nake gare ka. Sai ya ce wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah ka gafarta mini, hakika babu mai gafarta zunubai sai kai. Ka yadda da haka, ka faɗi da safe kana mai yaƙini mai imani da ita, kafin dare za ka kasance cikin aljanna. Ka faɗi da daddare kafin safe za ka kasance cikin aljanna. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Abu na gaba, karatun Ayatul Kursi bayan kowace sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ma kamar yadda Imam Tabarani ya ruwaito kuma ya inganta shi, haka nan Ibn Hibban ya inganta cewa kuma Imam Nasa'i ya ruwaito shi cikin Amal Yawmi wal Laila. Yace Annabi ya ce man qara Ayatul Kursi, duk wanda ya karanta Ayatul Kursi dubra kulli salatin, bayan kowace sallah maktuba, sallar farilla, lam yamna'hu min dukhulil jannata illa an yamut. Babu abin da ke hana shiga aljanna sai in mutuwa. Don ka kiyaye komi saurin da kake, komi gaggawar da kake, ya kasance zaka karanta Ayatul Kursi, sannan zaka yi wa'annan tasbihi da aka yi: subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, cikon na 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko subhanallahi 24, alhamdulillahi 24, Allahu akbar 24, la ilaha illallah 24, ko subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, ko subhanallahi 10 in kana sauri, alhamdulillahi 10, wallahu akbar guda 10. Wa'annan su kuma suna sa a gafarta ma zunubanka ko da sun yawan kumfan teku. Abu na gaba, yawan neman tambaya roƙon Allah aljanna. Ka ji kana son ta, Allah adda ita, kuma babu abin da zai yi da ita, ya wadatu da gare ta, sai ka dinga roƙonta. Ka san Allah yana son masu roƙo ne kamar yadda mutane suke ƙin masu roƙonsu. Haka Allah yana nan da aljannan nan, tana nan, kai ta roƙo Allah ka bani aljannan nan, babu abin da yake yi da ita, jiran yake ka roƙa ka ya baka. Kamar yadda hadisi ya zo daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta cikin Silsilar Sahiha. Annabi sai ya ce mastajara abdun minan nari sab'a marratin.
Bawa bai taɓa neman tsarin wuta ba so bakwai, illa qalatin naru, face wuta ta ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna abdaka fulanan, haƙiƙa bawanka wane, istajara minni, ya neme tsari daga gare ni, fa ajirhu, ya Allah ka tsare shi daga gare ni. Wala yasalu abdun aljannata sab'a marrat. Annabi sai ya ce bawa ba zai roƙi Allah aljanna ba so bakwai, illa qalatil jannatu, face aljanna ta ce, ya rab, ya Ubangiji, inna abdaka fulanan, bawanka wane, wato sai an faɗi sunanka a ce wane, sa'ala, inna abdaka fulanan, haƙiƙa bawanka wane, sa'alani, ya roƙe ni Allah ni aljanna, fa adkhilhu aljanna, ya Allah ka shigar da shi aljanna. Don haka abu mai sauƙi shigar da mutum aljanna idan ina roƙon Allah aljanna, domin Allah baya komai da wannan aljanna, ya yi ta ne domin ya saka mutane da zai sakawa waɗanda baya da nasaba tare da su, baya da wata alaƙa tare da su, sai wanda ya bi shi ya roƙe shi aljanna. Cikin abin da ke sa mutum aljanna, abu na bakwai shine akwai mutum ya dace da cewa la ilaha illallah idan zai mutuwa. Saboda idan mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani ɗan uwanka bai da lafiya, kaga alamun cewa alamun mutuwa ne, to ka dinga laƙana mai la ilaha illallah, kamar da annabi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Kakka fara wai saboda son kai ya mutu baka ma kawo wannan magana, kan ma a kawo magana cewa la ilaha illallah. Akwai masu haka, wai don ka a kawo mai ai kamar mutuwa zai yi, gara ka kawo mai la ilaha illallah din sai zan bai mutu ba ya tashi. Mi ya rage ka? Babu abin da ya rage ka. Da ka ki kawo mai la ilaha illallah ya zan mutuwar ce ya zo yi, ka ki kawo mai la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Mu'adh bin Jabal da ke cikin sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda magana ce ta ƙarshe ta kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna. Abu na takwas, yawan sallah, musamman tsare sallolin nan guda biyar, wa'inda gwargwado mutane suna tsare wa'innan sallolin guda biyar, amma akwai masu sakaci musamman mata a cikin gidaje, mazajen sun je kasuwa neman abinci, mazajen su sun je gona, mazajen sun je wajen aiki, sai kasance ba su yi sallah ba. To tsare wannan sallar cikin lokaci yana cikin abin da ke sa a shiga aljanna, kamar yadda hadisi ya inganta a cikin sunan Abi Dawuda da sunanin Nasa'i daga Ubada bin Samit radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, sallolin nan guda biyar Allah ya wajabta su akan bayi. Faman ja'a bihinna, duk wanda ya zo da su, walam yudayya minhunna shay'an, bai tozarta komai daga ciki ba, ba a same shi wata ran bai la'asar ba, wata ran bai isha'i, kowace yana yi, istighfafan bi haqqihinna, ya kasance ya bar wata ya rena ta don shi bai yi ta ba, kana lahu inda Allahi ahadun an yudkhilahu aljanna, to yana da alƙawali daga Allah cewa zai shigar da shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, duk wanda bai zo da su ba, walaysa lahu inda Allahi ahadun, baya da alƙawali inda Allah cewa zai shigar da shi aljanna. Don haka Allah ya ga dama ya azabtar da shi, Allah ya ga dama ya shigar da shi aljanna idan yana da tauhidi cikakke. Don haka sallah tana cikin abin da yake sa shiga aljanna, musamman tsare sallar asubahin da sallar la'asar, kamar yadda ya inganta daga Abi Bakar ta Allah ya kara mai yadda, hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda ya kiyaye sallah guda biyu, sallar asuba da sallar la'asar zai shiga, sallar asuba da sallar isha'i zai shiga aljanna. Akwai na sallar asuba ita ma da sallar isha'i, da sallar asuba da sallar la'asar. Abu na tara, azumi. Don haka yawan azumin nafila, yanzu ga mun yi azumi har 22 ba a mu aji ko ɗaya ba. Akwai waɗanda sun saba da azumin nafila, yawan azumin nafila ya kasance radda kana azumi ka cika Allah ya karɓi ranka, to ka yi sa'a da za ka shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Hudhaifa ya ruwaito radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man khutima lahu bi sawmi yawmin dakhala aljanna, duk wanda Allah ya karɓi rai ne daidai radda yayi azumi to zai shiga aljanna. Ya kasance yana azumi rannan ko cikin Ramadana ne, ko ran da yake azumin Alhamis da Litinin ne, ko ran da yake azumin ayyamul bid ne, ko sanda yake wani azumin nafila ne da ya azama kai ne yana yi, to Allah ya yi alƙawalin zai sa shi aljanna. Bari mu faɗi na goma mu tsaya nan, shine ciyarwa fi sabilillahi. Shi kan hadisan ciyarwa fi sabilillahi yawan su yayi yawa. Akwai hadisan cewa Sayyidina Uthman an ce duk abin da yayi an gafarta mai saboda abin da ya ciyar na dukiya fi sabilillahi. Akwai cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Man anfaqa albardai, man anfaqa min kulli malin lahu zawjayn fi sabilillahi, duk wanda ya ciyar da duk dukiyar da garai, ya ciyar da kala biyu da gare ta fi sabilillahi, sai ya fuskanci Allah an kira shi daga kowace ƙofar aljanna. Ya kasance ya ciyar daga nau'in tufafi kala biyu, ya ciyar daga nau'in abinci kala biyu, ya ciyar da shinkafa da miya, ya ciyar da shinkafa da tuwo, ya ciyar da shinkafa da kunu, ya ciyar da riga, ya yi tufatar da riga da wando, ya ba mutum takalmi ya set ɗaya, su ne ƙwara biyu, ya yi komai, ya ciyar kala biyu, to za a kira shi kowace ƙofar aljanna a ce ya Abdallah, zo ka shiga daga wannan ƙofar aljanna. Don haka shiga aljanna abubuwa masu sauƙi, inda kana da imani shine babba, wanda in baka da shi babu maganar aljanna, to in kana da shi abubuwan shiga aljanna sauƙi gare su. Allah ramma kuma karanta mana inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Salam.
سلام قولا من رب رحيم.
Na'am, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Lalle yan aljanna a yau suna cikin shagali, suna cikin jin daɗi. Hum wa azwajuhum, su da abokan zamansu, su da matansu, su da mazansu, fi zilalin, suna cikin inuwa, alal ara'iki, bisa gadaje na jin daɗi, gadaje na mulki, muttaki'una, suna gincire. Lahum fiha fakihatun, cikin aljanna suna da kayan marmari, wa lahum ma yadda'un, kuma suna da duk abin da suke so, duk abin da ya zo musu gare suka ce a kawo za a kawo. Salamun, suna jin ana ce musu aminci, salamun, ana musu sallama. Wannan sallama ba irin ta duniya ba ce, ƙaulan min rabbir rahim, zance ce daga Ubangiji mai rahama. Wanda suka yi saɓanin haka fa Allah ya tsare mu da su.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai yau ku rabe daban, wa yawma idhin yatafarraquna kenan, ku rabe daban. Wata ana so a rabe shinkafa da tsakkuwa, a rabe kware-kware da kuma tsakkuwa. Don haka shin ƴan muminai sun yi gefe, ku kuma wamtazul yawma, ku jaye daban gefe ku, ya ku mujrimai, ya ku inda kuka yi shirka da Allah. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Su a nan sai Allah ya faɗi laihinsu, mi suka yi suka zan mujrimai, ya kasance ba za su samu wannan daɗin na aljanna ba. Sai Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama, shin ban ɗauki alƙawali da ku ba ya ku ƴan adam, Allah ta'budu shaytana, cewa kada ku bauta ma shaytan. Duk wanda baka bauta, duk in baka bauta ma Allah ba, duk wanda ka bauta ma, ka bauta ma shaytan. Kuma in baka bauta ma kowa ma ba, to ka bauta ma shaytan shi ma. Don shaytan abin da ɗaya yake so ka bauta ma Allah. Da wanda ya bauta ma gunki, da wanda ya bauta ma wani annabi ko wani manzo ko wani wali, ko ya bauta ma wani dutse, ko ya bauta ma son rai nai, dukkanin su dai sun bauta ma wani Allah. Don haka Allah ya ce ban yi alƙawali da ku ba ya ku ‘yan adam, Allah ta abudu shaytana, cewa kada ku bauta ma shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, haƙiƙa shi shaytan maƙiyi ne gare ku, bayyanannen maƙiyi. Ai na yi haka da ku cewa kada ku yi, an yi muku wa'azi, an karanta muku cewa babu ku babu boka, babu ku babu ɗan bori, babu ku babu mai sihiri, babu ku babu wanda zai gaya muku wanda zai ci zaɓe da wanda zai faɗi zaɓe, babu ku babu wanda zai wa kishiyar ku magani, babu ku babu wanda zai ba ku nasarar kasuwa in kuka ba sallah kaza ko kuka yi kaza ko kuka kawo yanka kaza, ko ya ba ku sa'an mai gidanku, ko a baka wani abu da kayi sallama da wane. Ai na ce ku yi wannan, na ce babu ku babu wannan tun a duniya, kuma na gaya muku shaidan ne ka iza ku ga wannan, kuma hakika shi maƙiyinku ne bayyananne. Mini ce ku yi wa ani ibudun.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Abinda ni yi da ku wa ani ibuduni, ku bauta mini, haka ni yi da ku cewa ni in kun je duniya ku bauta mini. Hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya madaidaiciya da ni aza ku gare ta kuka kibiya.
To ga abubuwan da shaidan ya yi muku nan. Wala qad adalla.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah ce wala qad adalla minkum jibillan kathiran. Hakika shaidan ya halakar da halittu da yawa cikin ku, da yawa. Don haka waɗanda za su ɓace da yawa ne ranar lahira. Don haka mutum ya ta neman tsarin Allah kada ya kasance cikin su. Afalam takunu taqilun, shin ku ba ku kasance kuna ganewa ba? Ba ku fahimtar cewa shaidan yana taɓar da mutane? Kaga iyakar yakka hujja, abin da za a yi da tambayar da Allah zai ranar lahira. Ana karanta ma mutane nan duniya, Allah ya sauka suwa, ya ba su lokaci, ya yi musu jinkiri, ya ba su ikon yi, ya aiko musu manzanni, ya sauka da littafai a gaya musu. Don haka shaidan ya ɓadda halittu da yawa. Wannan zai sa ma kakka ruɗu da yawan waɗanda ba musulmi ba. Don haka Allah ya ce hakika shaidan ya ɓadda halittu da yawa. Shin ba za ku yi hankali ku gane an gaya muku ba? Da kila in ba a gaya ma ba, sai ka yi amfani da yawan waɗanda suka ɓace, ka ce wane da wane da wane ai duk sun ɓace, wane da wane da wane. Yau cikin kafirai manya-manya na duniya akwai masu kafa hujja da wannan, su ce a ce za su shiga wuta, su ce ai can mafi yawa za su shiga. Haka wasu ke faɗi cikinsu. To cewa mafi yawa za su shiga ciki, wannan Allah ya faɗi haka tun duniya cewa da yawa za su shiga cikin wuta kuma shaidan zai ɓatar da su. To kai da ka ji haka ya zama wa'azi gare ka, ka yi ƙoƙari ya kasance baka kasance cikinsu ba. Sai Allah ya ce musu hadhihi jahannamu.
هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Babu magana da tafi wannan magana zama bakan magana. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. To wannan ita ce jahannamar da aka tayi muku alƙawali. Kuna cewa yaushe mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin, yaushe wannan alƙawali zai kasancewa inda gaske aka yi, yaushe za a tashin alƙiyama, yaushe Allah zai yi hukunci tsakanin mu, yaushe ne? To hadhihi jahannamu. Yanzu duk an gama magana yin alƙawali, in kuka yi kaza za a yi mu, yanzu an kawo ga ku gata. Sai a ce musu wannan ita ce jahannamar da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Islauhal yawma bima kuntum takfuruna. Ku shige ta yau saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci da rashin yadda da Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba mu cikin wanda za a gaya ma wannan magana. Allah ya sa iyakanmu da jahannama sai dai mu ji ta nan cikin waɗannan ayoyin ta wuce. Allah ya ba mu ikon bauta mai shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, sai ya kasance mun samu mu kuma ya saka muna da aljanna da falalatai, ya kasance ya tsarsu da mu daga wuta. Allah ya sa ba mu cikin waɗanda sai sun fara shiga wuta sannan su shiga aljanna. Don haka sai a ce musu ku shige ta da kafirci na ku kasance kuna yi. Don shi duk abin da Allah ya yi adalci ya yi, ba haka dai Allah ya sa ku wuta ba, a'a, da kafircin da kuka kasance kuna yi shi yasa Allah ya sa ku, Allah ya sa ku wannan wutar. Sai Allah ya ce musu, sai Allah ya ba mu labarin yadda za a yi da su. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Sai Allah ya ce al-yawma, yau yadda za a yi da tsakanin Allah da su, nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce za mu rufe akan bakinsu. Dama baki ke ƙarya, sai kasance an rufe bakin, ba bakin zai magana ba. Wa tukallimuna aydihim, sai kasance hannayensu za su yi muna magana. Wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu su ba da shaidu, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Hadisai da yawa sun fassara wannan aya da cewa ranar lahira haka Allah zai yi makafirai, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sahihu Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa dhahika. Anas bin Malik ya ce mun kasance inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi yayi dariya. Faqala, sai ya ce hal tadruna mimma adhak, kun san mi nike wa dariya? Qala, sai Anas ya ce qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Muka ce Allah da manzon shi su suka san me yasa kake dariya. Qala, sai Annabi ya ce min mukhatabatil abdi rabbahu, daga zance da za a yi tsakanin bawa da Ubangiji ne, magana da bawa da zai yi da Ubangiji ne, Ubangiji ne ya maimai ranar alkiyama. Ya ƙulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, alam tujirni mina zulmi, Ba kai min alƙawalin kai baka zalunci ba? Wa ma kana rabbuka bi zallamin lil abid. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka bai kasance mai zalunci ga kai kai alƙawali Allah kace inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman wala tazalamu. Allah ya ce da bawa ya ce kai kai alƙawalin Allah ka haranta ma kanka zalunci. Fa yaqulu bala, sai Allah ya ce haka haka ne, na hana maka na zalunci. Fa yaqulu qala fa yaqulu, sai bawa ya ce fa inni la ajizu ala nafsi illa shahidan minni. Allah ni ban yadda kowa ya min shaidu yau ba sai ni zan wa kaina shaidu. Don haka duk wanda zai yi zai yi min ƙarya ya faɗi abin da ban yi ba, amma ni kike so in wa kaina shaidu. Qala, sai annabi ya ce fa yaqulu, sai Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, ka ishi kanka shaidu yau, kai ka yi shaidun. Wa bil kiramil katibina shuhuda, mala'iku wanda suka kasance suna rubuta a duniya sun isa su ma shaidu, abin da suka rubuta yana nan, abin da ka faɗi da kanka yana nan. Qala, sai annabi ya ce fa yuhtamu ala fihi, sai a rufe baki nai. Fa yuqalu li arkanihi, sai a ce magabbai nai in tiki, ku yi magana. Qala fatantiqu bi a'malihi, sai gabbai ne su yi magana da ayyuka ne, su ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Thumma yukhalla bainahu wa bainal kalami, sannan a bashi yayi magana. Da an rufe baki ne bai magana, yanzu bayan gabbai ne sun faɗi duk abin da yayi yana ji, sai a ce to bakin yayi magana. Qala, sai annabi ya ce fa yaqulu, sai ya ce bu'dan lakum lakunna, tir da ku, wasu hukan, nesa nesa da ku, nesa nesa da ku, tir da ku. Fa an kunna kuntu unadilu, saboda ku nike wannan jayayya na a bari in yi magana, kai kafata da hannaye na duka a sa ku wuta da ku nika wa, tir da ku, yanzu kun wa kanku, ga kunan ku za ku shiga, ku za ku shiga wannan wuta. Amma wannan kamar yadda za mu karanta hadisi gobe in Allah ya yarda, kafirai za a wa haka, muminai ba za a yi musu haka ba. Don shi a nan sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu rufe bakin su su kafirai, wanda ya ce ma hadhihi jahannamu allati kuntum tu'aduna islauha al-yawma bima kuntum takfuruna. Sai Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu rufe bakunan su mu hana musu yi magana, wa tukallimuna aydihim, sai hannayensu su yi magana, wa tashhadu arjuluhum, sai kafafunsu su yi shaidu bima kanu yaksibun, da abin da ya kasance suna aikatawa. Naka muna roƙon Allah ba sai an kai nan ba. Gobe za mu ji hadisi da zai muna magana yadda su muminai ba sai an kai nan ba, ba sai ƙafafu su yi magana ba, ba sai hannuwa su yi magana ba, ba sai ƙafafu su yi shaida ba. Allah zai sa musu hanya mai sauƙi, zunubansu ma sai ya kasance an gafarta musu. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka gafarta ma. Allah ka tsare mu daga wuta. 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 Allah ka sa mu aljanna. Allah ka ba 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 mu aljanna. Annabi ya yi muna alƙawali wanda ya roƙi aljanna so bakwai Allah zai bashi. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu aljanna. A dage da roƙon aljanna, ai tayi, a dage da roƙon tsarin Allah daga wuta, kuma a kyautata niyya, a tsarkake niyya, a bar kunshe hasada da jin haushin wasu. Duk wanda yana cikin abubuwan da mu karanta ba, abubuwa masu sauƙi da ke sa mutum ya shiga aljanna, ya zan bai jin haushin wani, bai son kama kuskuren wani, bai son ganin laifin wani, yana zama da kowa lafiya kalau, zuciyar shi wanke take, tsarkake take. Yadda yake wa kai ne fata ƙwarai, haka yake wa wani fata ƙwarai. Da haka sai ya samu duniya da sauƙi, sai ya samu lahira da sauƙi. Amma wanda kullum hasadar wani, kullum son ganin laifin wani, kullum jin haushin wani, za ka ga shi bai samu ba, sannan cirutu na hawan jini da sauransu su dame shi, sannan kuma yana wa lahira ta illa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna sauƙi. Ɗayyib, yau babu nema an san tallafin marayu ko? Don haka sai tambayoyi in akwai wanda muke ansawa.
Assalamu alaikum malam. Yana halatta a gina makabarta idan ta ɗau tsawon shekaru a rufe? Malam, idan ya halatta kuma shekara nawa ne?
Wannan dole duk makabartar da za a rufe sai an samu malamai da za su yi fatawa a kanta, masana na wannan garin, cewa lallai ta kai a gine ta. Yanzu misali a makabartar Baƙi da ke Madina akwai iyakar watanni ko kwanakin da kabari ka yi sai a gine shi, sai a tattaro ƙasa ne a gine wancan, a tattaro ƙasa sai a haɗa sai a sa cikin kabari ɗaya. In ba haka aka yi ba da tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu ta riga ta cika. Don haka yanzu cikin nan akwai masu cewa in ta yi shekara 40 ba a sa ba, akwai masu cewa in ta yi shekara 100 ba a sa ba. Abin yana komawa ga urfi. Ƙasar da adda zafi mutane suna saurin narkewa, ya kasance ƙasa sun narke, sabanin ƙasar da adda sanyi. Don haka ƙasa in za a tadda makabarta A yi ta, to sai an samu fatawa ta malaman wannan gari sun ba da fatawa cewa makabarta kaza ta isa a tadda ita a maishe ta wani abu. Ya samu wannan fatawa ana iya yin haka, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam. Allah ya taimaki malam ya ƙara ma malam ikhlasi, amin. Shin malam, ya halatta mutum ya yi amfani da kuɗin masallaci da yake wa hidima? Sakamakon mutane masallatai a yanzu za ka ga ana ta gyara su zakyawu, amma ba ruwansu da masu hidimar masallaci.
Shi kenan?
Sai tambaya ta biyu.
Akwai matsala sosai ga yanzu. Kun ga abin da ya sani ce akwai matsala, lalle lalle ba a cin dukiyar masallaci. Kuma wanda ya turo tambayar nan, inda ya ji za mu dinga ba masallatai kuɗi ne, mu har da EFCC za mu sa a ciki. Yanzu daga wata mai zuwa duk masallaci kamar wannan masallacin da muke ciki, a wata gwamnati za ta ba shi rabin miliyan na masallaci ne domin a gyara shi. Wannan bai taɓa aukuwa ba a baya. Masallaci, wannan masallaci za a ba shi 500,000 domin gyara janareta ne da gyara sola in ta lalace, da share masallaci, da sa mai turare, da in gwalab ya lalace, in fanka ta lalace. To kaga yana in ka fara cewa masu gyara, masu kula da masallaci, matsala za a samu. 100,000 yawa gare su. Ko allocation inda ake ba 500 kai, ko allocation inda ake ba ministries, ai kaga kusan haka ne, wata ma nata bai kai 500,000 ba imprest da aka bai a wata. Don haka sai an ji tsoron Allah an kula. Mu da za mu ba masallatai waɗannan kuɗin, already ana ba limammai nasu, ana ba ladannai nasu, ana ba na'ibbai nasu. Don haka ba su dalilin da za su ci cikin kuɗin masallaci. Sannan waɗannan kuɗin za a sa musu kwamiti na mutum biyar wanda su za su kula da su, wanda liman na ciki, na'ibi na ciki, 'yan kwamitin masallaci suna ciki, mutum biyar, wanda duk wata ba za a ba su na wani wata ba sai sun kawo ya aka kashe waɗancan. In ma ba su kashe ba aka ce suna nan, to za a kuma ba su wasu. Don haka ba laifi ba ne an ba ku 500,000 wancan wata, wani wata ya zo akwai masallatan za a ba 500,000, akwai wanda za a ba 400,000, akwai wanda za a ba 300,000. So ban ji daɗin wannan fatawar ta zo daidai wannan lokacin ba, saboda in mutum na ba kai ne fatawa ne ya ci cikin dukiyar masallaci, wata lalura za ta taso mai ya ce gaba ɗaya ya yi amfani da su. Don haka mu dai waɗanda za mu bai babu irin waɗannan ko alama, ba mu yarda da wani ya ci ciki ba. Wannan na kula da masallaci ne. Don haka daga wata mai zuwa masallata in sun zo masallaci suka iske babu wuta a masallaci, suka yi sallah cikin abin da suna cewa la ba su yadda ba. In liman zai kama su cewa la ba a kama sai an kunna janareta. 500,000 aka bai don masallata kuma domin a kunna janareta. Na kaga 500,000 ko babu janareta ana sayan janareta har a kula da shi. Wani wata a ba da wasu 500,000, wani wata a ba da wasu 500,000, wani wata a ba da wasu 500,000. Masallaci da yake bai da girma da yawa na Juma'a, wani a bashi 300,000, wani a bashi 400,000, kuma duk wata na Allah. Saboda haka lalle lalle masallata kakku yadda daga wata mai zuwa ku yi sallah cikin masallaci ko toilet kaca-kaca. A ɗauki ma'aikata masu gyaran toilet, ko kuma in ƙwai ya lalace a ce ya aka yi ƙwai masallaci ya lalace, ya aka yi fanka ta lalace, domin za a ba da wa'annan kuɗin, tabbas tabbas za a ba da su. Don haka wa'anda ake tarawa, mai hidiman masallaci ya ji tsoron Allah bai yi amfani da kuɗin da ake tara na sadaka. Kuma kada wannan ya hana mutane su ba da sadaka. Don Allah ku ci gaba da ba da sadakan masallaci. Don haka yanzu fatawar da zan yi akan ta sadakar da kuka bai, ita waccan wadda za mu bai a gwamnatance shi kan haramun, ba mu yadda kowa ya ci ko kwabo ba. Amma sadakar da mutane ka bai zai yi cikin niyya, su yi niyya da masallaci da masu kula da masallaci. Don haka wannan ba za a hana kila mai kula da masallaci ya ci kaɗan daga ciki ba. Amma wadda gwamnati zai bai haramun ne kowa ya ci ko sisi daga cikinta. Kuma insha Allah za a yi auditing, za a bincika, kuma za a tabbatar da an akwai kwamiti musamman da zai tabbatar da an yi amfani da waɗannan kuɗin. Kuma ana ansa ƙorafin masallata in suka ce masallacin mu an kawo kuɗi amma yana nan kace-kace bai canza komi ba, yana nan kaza kaza. Kaga duk gatan da ake yi an wa masallatai, duk gatan da ake an wa addinin Allah, ya kasance cewa ko gidan mutum ba duk mutum ke aji 500,000 duk wata don kula da gida ne ba. Kai wani ma albashi ne ma gaba ɗaya bai kai 500,000 ba wanda zai kula da gida ne, bale ya cire magumi ma. Amma yanzu masallaci babu dalilin da za a ganai. Ana son a ga masallatai ne su kasance da suke a Dubai, yadda suke a Makka. Don haka 500,000 tana isa wani lokaci ku ɗauki 120,000 ku a masallacin ku fenti. Duk bayan wata uku kuka ga a koma yi sama fenti. In an ga AC sun lalace, 500,000 tana isa a sa AC a hankali ko babu AC. Yana isa yau a ɗauko AC guda na 250,000 alaƙa. Wani wata a yi sauran amfani da sawa, wani wata a sa wani AC na 250,000, wani wata Kai ko bashin A suna ana cewa guda biyar a saka, a ce duk wata za mu dinga ba mai AC 200,000 biyu har a biya. Ko ba a haka? Ana haka. Don haka muna kira ga masu management ɗin masallatan Juma'a su ji tsoron Allah. Babbar amana za ta hau kansu. Suna zagin ministoci, suna zagin shugabannin ƙasa, suna zagin gwamnoni, suna zagin ciyamomi. Yanzu amana za ta dawo ga limamman masallatan Juma'a daga wata mai zuwa. 500,000 biyar duk wata, 400,000 duk wata, 300,000 uku duk wata. Muna fata Allah ya ba da iko riƙa wannan amana. Amma dai ita in akan su ake fatawa, haramun ne ko naira 10 ɗauka cikin su a yi amfani, na aikin masallaci ne, na aikin jama'a ne, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan zamanin na social media da malamai ke amfani ta hanyar domin kuskurantar da junansu. A ciki sai ka ji wani malami na cewa wasu malamai ai wane malamin islamiyya ne. To shin shi malamin islamiyya karatun shi bai kai ba ne ko ba mai kyawu ba ne? Ko akwai abin da baka ganewa sai ka bar zuwa karantarwa islamiyya? Na gode.
Ɗayyib, wannan tambayar tana da fuska guda biyu. Na farko, magana su soke-soke da ake yi babu kyawu. Ya kasance wannan mun sha magana ta, ya kasance malamai masu da'awa sun kasance suna sukar juna, sun san abokan sukar juna, wannan babu kyawu. Na biyu kuma haka ne, akwai wani karatu da baka kaiwa sai ka karanta su a islamiyya. In haka kake so a ce bari a sa maka haka. Karatu level level yake, mataki mataki yake. In kana malamin islamiyya ka kamata ya ka tsaya malamin islamiyya ka, ka karantar da yin islamiyya ka, ka ba su fatawa. Lamari da ya kasance na nawazil ya fi ƙarfinka. Abu ne wanda ke jiran manya-manyan malaman gari su yi magana a kai. Kawai sai ka kaɗa bakinka ka yi magana, wannan ya saba ma sunnar ɗaliban ilmi tun farko har zuwa yanzu. Don haka ba daidai ba ne kana ƙaramin ɗalibin ilmi ya kasance ka sa bakinka cikin manya-manyan maganganu wanda manya-manyan malamai ɗaya kamata a ce su yi su. In ka yi haka baka kyauta ba, in ka yi haka baka dace ba. Kowa yana tsayawa matsayi ne, yana tsayawa level level ine ne. Don haka in iyakakka wannan ilmin ka bai kai inda ka yi karatu ga manyan malamai, ka shiga manyan littattafai ba, to da Allah kakka ɗauko wata matsala da ba rubuci take ba ka zo zuwa faɗinta, ka yi ijtihadi ko ka ce kai a naka gani ko a taka fatawa, ba daidai ba ne. Bancin ga lajinar da'ima nan fatawa mujalladi ya kai kaza, ga Hayatu Kibarul Ulama mujalladi ya kai kaza, ga fatoyi na mallam mallamai, wani baka ma mallakai ba, wani baka taba gani ne ba. Matsalar da zaka magana gare ta, ai ga an yi mallaman duniya sun zamna, sun yi fatawa a kanta, sun yi ittifaki, sun yi ijma'i, ka zo ka walwale ta ba daidai ba ne. Don haka ƙanana ƙanana ba daidai ba ne su sa bakin su cikin manya-manyan lamura, ba daidai ba ne, kuskure ne, sabawa ne. Don haka su ji tsoron Allah su bari. In babbar fatawa ta zo sai a aika ta ga manyan malamai. Duk abin da an tuke ka baka ya buɗe Ahalari ka ce ga inda mai Ahalari ya ce kaza, ga inda aka ce kaza cikin littafi kaza, ga inda mai Fathul Bari ya ce kaza. Fatawa ce wadda ke buƙatar ijtihadi, to ba kai matsayin ijtihadi ba, kada ka yi, ka dakata yafi, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mutum ne ke fama da wasuwasi musamman in yana yin alwala. Me ya kamata ya dinga yi ko Allah na ɗauke masa?
Na farko abin da ya kamata ya dinga yi, ya fita batun waswasin. Misali, in ya kai wankin kafa sai ce na wanke hannu ko na shafa kai, kai ya dawo. In yana dawowa shi ke sa waswasin ya ƙara. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya yawaita ambaton Allah. Na uku, ya dinga yin ibada cikin jama'a. Yanzu mai waswasi sai ya zo ya yi sallah cikin jama'a. In ba haka ba, idan ya zo zai ce a sallah raka'a biyu ne ko uku ne tare da liman ne, don haka ko nawa yayi su ne, ko nawa ne kowa haka yayi. Sannan ya nemi magani in abin nashi ya kai, akwai masu shafuwar aljannu da suke sa su waswasi, wallahu ta'ala alam.
Malam, don Allah menene hukuncin wanda maniyyi ya zubar masa sai ya wanke, amma idan kayan suka bushe sai ya riƙa ganin alamun shi?
Shikenan. Idan ya wanke sannan kayan suka bushe ya ga alamun shi, inda kowa babu matsala. Don malamai sun sha saɓani, masu cewa mani najasa ne mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imamu Malik, da masu cewa ba najasa ba ne mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i. To amma su ma masu cewa najasa ne, in ka zuba mai ruwan da suka fi shi, in ka wanke, bayan ka wanke aka ga kufa ne, to inda suke babu laifi, babu matsala cewa babu komai. Don haka in dai ka wanke, to ko da bayan ka wanke ka ga kuha nai na jirwayi, to inda kowa wankin ka yayi. Kuma ko ba a wanke ba, akan kauli mafi inganci mani ba najasa ba ne, domin babu dalilin da ya nuna najasa ne akan kauli mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya ƙara ma malam ilimi da basira. Malam, idan na tayar da iyalina mu tashi mu yi ƙiyamun laili ba su tashi. Malam, ko zan iya matsa musu su tashi?
Annabi sassan ya ce Allah ya rahama ga wanda ya tada iyalai mata ta ta tashi qiyamul laili, in ba ta tashi ba yayyafa mata ruwa. Kaga ruwa annabi ya ce a yayyafa. Za ka samu ruwa sai ka yayyafa mata. Idan annabi ya ce Allah ya rahama ga matar da ta tadda mijinta qiyamul laili, in bai tashi ba ta yayyafa mai ruwa. Kaga duk addu'a ce annabi sallallahu alaihi yayi ta Allah ya rahama ga wanda yayi haka. Don haka ana matsawa a tashi. Abinda ba a yi shine ba a yin doguwar sallar da ba ta iyawa. Misali ba kullum kai ka tashe ta yau da gobe ka ji tausanta jibi ka ƙyale ta, zai yiwu in ka tashe ta ya kasance sai ka yi kusa wuturi sannan ka tashe ta. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tana cewa ina gane in ya gama qiyamul laili da sallamar da yake yi, sai a gane ita ba da ita ka sallar ba kenan. Ko ta ce yana sallah idan ya zo sujuda sai ya jaye ƙafafuna ina kwanci gaba gare shi. Duk dalilai ne na cewa ba kullum yake tashi ya yi sallah tare da ita ba. Don haka abin da namiji ke iya yi mace ba ta iya yi. Don haka ba dole sai ka matsa mata an yadda kake iya yi kullum ba, amma a yi gwargwado abin da ake iya yi. Wallahu ta'ala alam. Wa subhan, insha Allah jibi banda gobe za mu rufe tafsiri. Na ga yana ta karanta yaƙi ya gaji. Muke saura guda a bata gobe. Insha Allah jibi banda gobe za mu rufe tafsiri insha Allah. A wannan ranar za mu faɗi abin da muka samu na marayu. Don haka yau ba ranar an san tallafi ba ce, amma gobe ranar an san tallafi ce. Don haka kowa ya tattali ya fito da abin da zai fito da shi gobe, sai ya kasance insha Allah gobe za mu rufe an sa a nan, sai ya kasance jibi za mu faɗi abin da muka samu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.